أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Lahadi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ya sa hada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ya ƙare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, muna yi maku barka da zuwa a wannan dandalin namu na lokacin ijaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda muka zo maku da shi a yau shine lokacin ijaba. Idan ya kasance kana so ka ɗaure bakin wani ko wasu. Amma wannan lokutan da muke so mu bayar ɗin nan, dan Allah jama'a, kar a zalunci al'umma da shi. Muna ba da shi ne saboda neman mafita. Saboda misali yanzu wani Allah ya ɗaura masa jarabta na bashi, kuma gashi aka hana shi sakat, ga bashi a nan, ga bashi a can. Aka hana shi sakat kuma yana da niyan biya, amma a wannan lokacin dai ba yadda za yi dan ya samu kuɗin. Kamar irin su muke ba wa sirri na daurin baki kuma da lokacin da za a aikata shi. Ina fata an gane. Idan ya kasance ka je ka yi amfani da wannan lokacin don ka cuce wani ko ka zalunce wani, to ya rage kai da Allah. Mu ba ruwanmu, ya rage kai da Allah. Ina fata an gane ko? Na'am. Idan ya kasance kana so ka daurin baki, kana so ka yi daurin baki, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi amfani da wannan lokacin da za mu ambata nan. Kuma idan ya kasance kana da wani ɗan'uwa inda yana gidan prison, afuwa, kana da wani ɗan'uwa inda akwai wani magana ko a kotu, ana wani shari'a da shi a kotu, kuma kana so wannan shari'ar a daina tuna da shi, kana so a manta da wannan shari'ar, a manta da shi kwata-kwata, a rufe littafin, insha Allah ka yi amfani da wannan lokacin ka je ka yi wani sirri na abin da ya shafi irin wannan matsalolin. Kuma inda ya kasance kuma kana so akwai wani abu, baka so wani ya kara tambaye ka wannan abun, ka yi amfani da irin wannan lokacin don ka yi sirrinka. Insha Allah duk abin da ka yi a wannan lokacin, duk abin da ya shafi abin da muka ambata nan, idan ka tare wannan lokacin, idan ka aikata shi, insha Allah ta'ala, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai baka nasara da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan bayani namu yake, kafin mu je kan bayani wannan lokuta, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, don Allah a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shirye namu mai albarka. Amma jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci saboda game da waɗanda suke ce wai suna yin aiki ba sa ganin tasiri. Insha Allah, ko ba ka da ijaba, idan ka yi aiki a wannan lokutan da muke ta bayarwa, da yardan Allah za ka ringa samun nasara. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am. Wato, a ranar 23 ga watan 7 shekara ta 2024, a ranar 23 a watan 7 shekara ta 2024, wato ranar Talata kenan, Wannan Talata na gabanmu, gobe Litinin, jibi ranar Talata. Wato ranar Talata a jibi shine za ka je ka tara. In dai kana son daurin baki ko kana so a manta da wani shari'a inda ake yi da kai, insha Allah ka yi amfani da wannan lokacin don ka buga aikinka. Wato a ƙasar Najeriya, mutane wanda suke ƙasar Najeriya su yi amfani da wannan lokacin da za mu ambata nan, abin da ya fara daga ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 8 da minti 19 na safe, wato ranar Talata, ranar 23 kenan, zuwa ƙarfe 10 da minti 20 na safe. Abin da ya fara daga ƙarfe 8 da minti 19 na safe zuwa ƙarfe 10 da minti 20 na safe, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka aiwatar da duk abin da ya kasance daurin baki, inda ba za a ƙara tambaye ka abin ba, sai ka samu kuɗi ka je ka ba mai kuɗi kuɗinsa, ka je ka yi, ka tare wannan lokacin ka aikata. Kuma idan kana so shari'a a manta da shari'a da kai, kar a ƙara ɗau littafin a manta da shi, littafin da ake yi shari'a da kai, littafin ya ɓata, ka tare wannan lokacin, insha Allah za ka samu nasara da yardan Allah. Na'am, ga waɗanda suke ƙasar Nijar, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kai ma kana so daurin baki, ko ka an biyo ka ba, ko ka ci wani bashi kuma ba ka da kuɗin biya a wannan lokacin, insha Allah ka yi ƙoƙari ka samu wannan lokutan da za mu ambata na, ka yi wannan sirri naka. Insha Allah ba za a ƙara tambaye ka ba sai lokacin da ka samu kuɗi ka je ka bayar. Kuma idan kana so a daina yin wani shari'a ko ana wani shari'a da kai, in kuma kana so a daina a manta da wannan shari'a, ko akwai wata magana inda ake yawan tuhuman ka a kansa kuma kana so a manta, ka tare wannan lokacin da ka je ka yi sirrinka. Insha Allah wato a ranar 23 ga watan 7 shekara ta 2024, wato ranar Talata wannan na gabanmu na jibi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a ƙasar Nijar, abin da ya fara daga ƙarfe 8 da minti 29 na safe zuwa ƙarfe 10 da minti 32 na safe. Insha Allah ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokaci dan ka yi sirrinka, ka buga sirrinka, insha Allah za ka samu nasara da yardan Allah. Ina waɗanda suke kasan Ghana? Idan ya kasance kana ƙasar Ghana, insha Allah idan kana bukatan daurin baki, kana so ka aiwatar da duk abin da ya shafi daurin baki, ko a manta da wani shari'an da ake yi da kai, ko akwai wani maganan da ake yi jayayya da kai kuma baka so a kara ambaci magana, kana so a manta da shi, insha Allah ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin dan ka buga aikinka. Na'am, a ƙasar Ghana nasu ya fara daga ƙarfe 7 da minti 59 na safe zuwa ƙarfe 9 da minti 54 na safe. Karfe 7 da minti 59 na safe zuwa ƙarfe 9 da minti 54 na safe, wato a ƙasar Ghana kenan. Idan ya kasance kana so ka yi aikin daurin baki ko manta da wani shari'a ko wani magana da ake tuhumanka da shi, kana so a manta, a bar magana kwata-kwata, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ba za a ƙara tuhumanka da wannan bayanin ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am, ga waɗanda suke ƙasar Cameroon, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan waɗanda mutanen ƙasar Cameroon, idan kana bukatan irin wannan daurin baki, kana so ka aiwatar da duk abin da ya shafi daurin baki ko a manta da wani shari'a inda ba za a ƙara buɗe littafin ba, ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin. Nasu ya fara daga abin da ya, wato a ranar 23 ɗin ga watan 7 shekara ta 2024, abin da ya fara daga ƙarfe 8 na safe da minti 2, ƙarfe 8 da minti 2 na safe zuwa ƙarfe 10 daidai, wato ranar Talata jibi kenan. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin, in Allah ya so yadda za ka dace. Ina waɗanda suke ƙasar Libya? Idan ya kasance kana ƙasar Libya, kana so ka aiwatar da duk abin da ya shafi daurin baki ko a manta da wani magana, wani zance, kana so a rufe littafin kar a kara bincikowa, ko kana so a kore wani shari'a daga kotu, Inda za a manta da maganan, ba za a ƙara shari'a da kai ba. Ka yi ƙoƙari ka je ka samu, ko a cikin asrarin da muke ta bayarwa, ka je ka samu sirri mai kyau a ciki, sai ka aiwatar a wannan lokacin da za mu ambata nan. Abin da ya fara daga ƙarfe 8 da miniti 40 na safe zuwa ƙarfe 10 da miniti 59 na safe, wato a ƙasar Libya kenan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk waɗannan ƙasashe guda biyar inda muka faɗa ɗin nan, wannan gurare guda biyar, in Allah ya so ya yarda, duk abin da ya kasance daurin baki, ko a kori wani shari'a a manta da shi, ko ana tuhumanka da wata magana kuma kana so a daina, kar a ƙara tambaye ka kuma, ka yi ƙoƙari ko a cikin asrarai namu, ko a cikin asrarin da kai da kanka ka mallaka, ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan ranan da muka ambata, wato ranan Talata, wato ranan 23 ga watan 7 shekara ta 2024, wato ranan Talata jibi kenan. Kar ka bar wannan lokacin ya wuce ka, a yi ƙoƙari a tare shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan lokacin inda muka ambata nan. Insha Allah a ƙara saurare mu a shirye-shiryen mu na gaba. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ka taimaka mana a cikin al'amuranmu don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.